Barkamu da sake kasancewa a sabon bidiyo namu a wannan channel ta Hamras. Wannan abun na WhatsApp ne gaskiya, kuma kuɗin suna fita gaskiya, saboda sai da na gwada na tabbatar sannan na yi ma bidiyon nan, saboda yanzu da WhatsApp da ake yin sa. Kamar da gani yanzu a nan gashi na yi linking ɗin WhatsApp ɗina. Za ka iya adding link, za ka iya ƙara yin linking ɗin WhatsApp ɗinka duk awa daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 4 suke biyar da awa su biya ka ₦30. To a yanzu kun ga yanzu ne adding ɗin WhatsApp ɗina guda ɗaya na online, kun gan shi. To shi gaskiya wannan ba sa banning ɗin WhatsApp, gaskiya ba sa banning ɗin WhatsApp, saboda in dai kai login ɗin shi sau ɗaya shikenan ka gama. Za ka iya irin ƙara adding ɗin wani WhatsApp ɗin. Zan nuna muku yadda ake adding ɗinsa da login ɗinsa. Zan ajiye muku shi a link ɗin a ƙasan description na wannan bidiyo. Idan kuma kana cikin WhatsApp group ɗina, zan ajiye muku shi ma link ɗin. Bari ku ga yanzu withdraw ɗin da na yi yau na cire, kuma minimum shi wannan withdraw ɗinsa ₦200 ne ma. To misali yanzu in na zo wajen, ga wajen my account ɗin nan, na danna wajen account ɗin nan, za ku ga yanzu misali ga zan zo duba wajen inda aka sa withdrawal orders. Kun gani ina zuwa na za ku ga gashi na cire 800, ai 784. To yanzu kuɗi na already sun shiga cikin WhatsApp, ai sun shiga cikin OPay ɗina. Bari in shiga ku gani. Wani gani wayannan su ne kuɗin da suka shigo, 705. Kun ga sun cire ₦80 ne, ina jin da uku suka cira. To gaskiya suna shiga wannan sa mana ce bari muku wannan bidiyo. To sai ku yi cikin bidiyon. Amma idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta Hamras, ka kamanta da subscribing, a like and share da mai wasu amfana. Zan ajiye muku link din a ƙasan description na wannan bidiyo. Idan kuma kana cikin WhatsApp group ina already, za ka ga link din, kawai dai sai ka danna link din. Bari in shiga ni kan link ɗina na WhatsApp ɗina. Yau kamar da gani ga link ɗin nan, sai in taɓa kansa haka. To kana taɓa kan shi haka zai kaka shafi kamar haka. Yawa kana shiga zai kaka shafi kamar haka. To nan sai ka zo ka sa number wayan naka. Misali ga number wayan da zan sa yanzu. Yanzu gashi na sa, sai yanzu in sa ka sa password a nan guraren, ka sa password, amma kawai suna buƙatar kamar iya suna ne, banda number, banda irin at ɗin nan. Kawai sai ka zaɓa ka sa naka, ka sake sawa a ƙasa. Yau gashi na sa wannan. To referral code ne, za ku ga shi already a wajen. Dan ba ku gan shi ba, sai kun sake danna link din sannan sai ku sa. Sai mu zo mu danna kan register. Idan ka sa komai daidai, za ga sun sa ma ko already da kun shigo. Gashi za su nuna muku, gashi nan, "Important announcement, at least online point." Kun gani, "Started now, get 30 point every hours." Duk awa ɗaya za su baku ₦30 daga ƙarfe 4 zuwa 8 every day, kun gane? To in kai login na WhatsApp ɗinka, to abin da aka shiga na close ɗin nan, sai mu zo nan ne wajen. To ya kamata ku zuka zuwa nan daily sign in na kuna dan shigan sa wannan. Sai mu zo mu danna sign in din, checking now, za ga sun baku. A kafin nan ba dai sai mun je mun yi login din WhatsApp din. To me za mu yanzu? Sai mu koma baya. Ya kamar da gani, to abin da za mu yi, sai mu zo nan. Kun ga nan guraren da aka sa, gashi nan, WhatsApp ɗin nan, start. Sai mu danna kan start ɗin nan. To abin daga nan sai mu zo mu sa number wayan namu da muka register yanzu nan, sai mu sa ta a nan. Yawa kana sawa nan, sai mu zo mu danna inda aka sa get ɗin nan, get code. Sai mu danna kan get code kamar da kuke gani. To gashi nan sun ba mu wannan code din. To shi za mu je mu kwafa, sai mu saka shi. Mun danna nan, ka danna nan kai copy. Idan kai copy, sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Misali sai mu shiga cikin WhatsApp, ga WhatsApp ɗinmu. Sai mu zo mu danna like like nan, sai mu zo mu danna inda aka sa, gashi nan, linking WhatsApp ɗin nan. Yawa sai mu danna wannan dot dot ɗin nan guda, sai mu zo na inda aka sa link device ɗin nan. Muna taɓa kansa, sai mu zo mu danna link ɗin nan haka. Muna kai mu taɓa link device, sai mu danna haka, sai mu zo mu taɓa nan ƙasan nan kenan. To nan sai mu zo mu sa wa'innan lambobin da muka kwafo ɗin da suka ba mu ɗin nan, sai mu yi pasting ɗinsa. In na bi pasting ba, sai ku je ku duba ga wanne kuka sa. To yanzu misali ni ga wanda suka bani na saka, gashi na yi pasting ɗin shi, gashi kuna gani yana login a nan guraren kan. Sai ku bari ya wuce. Shi wannan gaskiya baya, misali baya abun nan, baya misali baya, ba sa irin banning ɗin WhatsApp ɗin ku gaskiya, ba sa banning ɗin WhatsApp ɗin. Sai da na gwada sannan na yi muku wannan bidiyon ma gaskiya. To yanzu gashi na yi linking kamar da kuke gani. Za ku ga, kun ga gashi yanzu ya zo, gashi ya rubuta yana online yanzu. Kun ga yanzu already mun yi linking ɗinsa successful, kun gane? To yanzu haka, to duk awa, duk bayan awa ɗaya za su ajiye mu ₦30, kuma yana kaiwa 200 ma za ku iya withdraw ɗinsa. Minimum withdraw ɗinsa 200. Yanzu misali sai mu koma, sai ku riƙa zuwa nan sign in ɗin nan kullum, kuna ɗan zuwa kuna taɓa shi.
Sai mu zo mu taɓa sign in. Yanzu already mun yi linking, kun gani da yake mun yi, sun sa mun samu wannan, za su ba mu, gashi ya zama ₦10, sun ba mu ₦20. To in dai ko da yaushe ma in dai kai wannan kawai za ga yana online. In dai ga yana online ɗin nan, in dai ba ku goge ba, to baya sauka shi wannan. Kuma ba sa maku abin nan din WhatsApp din, ba sa bani din WhatsApp gaskiya. To abu na gaba, sai ku zo in kuma referral za ku yi, za ku referral, sai ku zo ku taɓa wajen nan guraren kan from.
Sai mu zo mu taɓa wajen promotion. Za ku yi referral link ɗin ku, za ku yi referral don da ga ta wannan shine link ɗin ku, sai ka kwafa ka tura. To bari mu taɓa wajen account ɗin nan. Wajen idan muka zo wajen account ɗin nan, to misali za ku zo irin ga wajen za ku saita account detail ɗin ku nan, sai mu taɓa tan wajen nan, sai ku zo ku taɓa nan. Misali za ku yi withdraw, misali ka sa misali minimum withdraw 200 ne, kun ga shi a nan, minimum withdraw ₦200 ne, kun gane? To misali gashi na sa 200, misali zan danna withdraw, zo zai kawo ku wannan shafin, sai ku zo ku taɓa ku sa bank detail ɗinku, misali kamar da kuke gani. Sai mu zo mu misali yanzu sai mu danna confirm. Misali kana danna confirm, zai nuna maka nan, sai ka zaɓa misali a me zaka tura, sai ka zaɓi misali ko Opay ɗinka. Misali gashi na sa Opay. Yanzu misali zan sa account number, misali haka. Yau gashi yanzu na saka, sai ka zo ka sa number wayanka a nan. Nan wajen cire kuɗin ne kenan. Dan sai ka sa sunan da ke kan account ɗin naka, sunan. To nan abin da zaka sa, sai ka sa sunan ka nan, kuma login password ɗinka zaka sa a wajen, sai ka zo ka danna save. Ka danna save haka, gashi yayi save successful. To in ka tashi withdraw, kana zuwa ka danna kana son zaka yi withdraw, confirm ɗinka kawai zai nuna ma haka. Kun ga sun ce insufficient balance, a ce ya kai 200 kawai da zai fita ne. To haka dai gaskiya ake register a wannan site ɗin. In ka ga dama za ka yi referral, idan ba ga dama ba za ka yi referral ba, ba matsala, za su biya ka duk awan nan, za su ajiye maka commission ɗinka. To Allah ya samu dace, da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo. Kar ku manta da liking, wanda ku yi mun subscribing bai da yi mun subscribing. Kasance da wannan channel ta Hamras. Na gode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba. Wannan gaskiya free ne, free update ne. Allah ya samu dace.